Aikin ina so a yi shi cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba.
Kamal, na lura da cewa duk rashin imani kai kafi ni rashin imani.
Malam Sadi kenan. Da sannu idan kana tare da ni za ka ƙara fuskantar halina.
Kamal, ka san cewa ni mayan kuɗi ne. Shi yasa kai tsaye kake tunkarata da irin waɗannan ayyukan masu nauyi na rashin imani.
Malam Sadi kenan. To in banda abinka, menene abin rashin imani a wannan harkar?
Kamal, kada ka manta da cewa fa mu ne muka kashe mahaifinta. Kuma yanzu ita ma gashi ka sa mu kashe ta. Tana a matsayin matarka.
Sadi kenan. Na san idan baka manta ba, tun kafin na aure ta, na faɗa maka dalilin abin da yasa zan aure ta.
Haka ne. Ka faɗa min cewa kana so ka aure ta, ka mallake ta, sannan ka mallake dukiyar mahaifinta. Ka yi nasara ka mallake ta, kuma ka mallaki dukiyar mahaifin nata. Amma a tunanina sai nake ganin kamar babu wani abin da ya rage.
Akwai Sadi, saboda ina so in tabbatar ma da cewa Nafisa ba ta ɗaya daga cikin irin matan da nake so na aura. Kawai na aure ta ne saboda dukiyar mahaifinta. Shi yasa nake so in ga an kawar da ita daga doron ƙasa.
Shikenan. Yanzu idan aikin ya kammala, mu kuma menene namu kasan?
Adadin da ya wuce tunaninka.
Boss, mu ɗan yi magana.
Ina jin ka, Bola.
Na gida, ba ka jin aikin nan akwai matsala ba?
Matsala kuma? Wace irin matsala kake tunani, Bola?
Idan muka yi haka, kamar mun shafe wani iyalai ne gabaki ɗayansu.
Maganan ka haka ne. Amma kuma abin da nake tunani shine mun amince da wannan aikin ne saboda idan muka yi shi za mu samu kuɗi maƙudai kamar yadda muka samu a wancan aikin na baya.
Haka ne kuma. To, yanzu ya kake gani?
Ya dai? Ko akwai wata matsala ne?
Babu wata matsala. Komai daidai. Kawai dai magana ce ta cikin gida.
Hello boss. Yarinyar nan mun neme ta sama da ƙasa mun rasa.
Menene? Bola, wai wannan wani irin sakaci kuke yi haka?
Ba haka ba ne, binta muke. Sahu da ƙafa muke binta, tana gudu muna gudu, amma yanzu mun neme ta sama da ƙasa mun rasa. Yarinyar nan sai ka ce aljana? Ka san baka taɓa sani aiki ban aikata ba.
Yarinya ƙwaya ɗaya a ce ta gagare ku kama ta ku kashe ta? Haba da Allah, Bola.
Wallahi mai gida, kubuce mana ta yi. Aka shi kawai aka samu.
Kaga, dakata, ni babu ruwana da wani akasi, ban san shi ba kuma ku ne kuka san shi. Idan har ba ku kamo yarinyar nan kun kashe ta ba, daga ni har ku gabaki ɗaya babu wanda zai rayu. Dukanmu wannan matsalar mu za ta shafa, mutuwa za mu yi. Ya zama dole ku nemo ta ku kashe ta.
Ka gani ko? Za mu shiga gagarumar matsala.
Wai akan yarinyar nan ba mu ganta ba?
Ka ji abin da mai gida ya ce. Idan har ba mu ganta ba, za mu fuskanci tashin hankalin da ba mu taɓa tunani ba.
To mai gida, mu ci gaba da dubawa mana.
Ke dattijuwa. Ke dottijuwa. Baki ga wata yarinya nan layin ba?
A'a ɗan nan, babu wacce na gani.
Ke dottijuwa, kada fa ki min ƙarya fa.
Haba ƴaƴan nan, tsofe tsofe da ni, ban muku ƙarya.
Bola, ta yaya za a ce yarinya ƙarama a cikin wannan yankin wai a ce har kun bi ta, kun kasa kamo ta, har ku samu ta kuɓuce muku?
Mai gida. Sanin kanka ne baka taɓa sani abu ban aiwatar da shi ba ko ma menene. Wannan yarinyar mun bi ta. Ta ƙure mana gudu, amma wallahi yarinyar na ba mu kama ta ba.
Dakata da Allah.
Duk yadda aka yi ba haka kawai take ba yarinyar.
Dakata da Allah. Kada ka sake faɗa min wai ba haka take ba. To ina so ku san cewa gabaki ɗayanmu idan har ba mu kama wannan yarinyar mun kashe ta ba, to gabaki ɗayanmu asirinmu yana gab da tonuwa.
Haba mai gida, ya za akan wannan kankanuwar yarinyar asirin mu ya tono?
Amma baka da hankali, baka san menene abin da kake cewa ba. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan yarinyar idan har ba mu kama ta ba kamar yadda na faɗa, sai asirin mu ya tonu.
Da gida, da kanka kake faɗa irin wannan kalaman?
Sani, wannan wani irin aiki? Yarinya ƴar ƙararrama ta bi ta gagare ku.
Ba kasawa muka yi ba. Idan baka manta ba, sati ɗaya muka yi da kai. Kaga kenan har yanzu da akwai sauran lokaci, domin muna kan aikin har yanzu ɗin nan.
Maganar ka haka take. Sannan a ƙarshe ina so in ƙara tunatar da kai cewa ba na so ma'aikata su san cewar ni na sa ku kashe wannan yarinya.
Kamal, kada ka damu. Idan baka manta ba, lokacin da ka samu muka kashe mahaifinta, ai mun yi abin mu cikin sirri, babu kuma wata hukuma da ta shigo ko wani ya samu wata masaniya akan haka. Wannan ma ka kwantar da hankalinka, babu matsala.
Wannan haka yake. Na yaba da aikin, na gode da Allah a ƙara ƙoƙari.
Baka da matsala.
Na baku lafiya.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Fargaba.